Ubangijinmu kuma muna tuba zuwa gare shi. Muna neman Allah ya tsare mu daga sharrin kawukanmu da munanan ayyukanmu. Duk wanda Allah ya shiryar da shi ba wanda zai batar da shi, wanda kuma Allah ya batar da shi babu mai shiryar da shi. Muna shaidawa babu abin bauta da cancanta da dacewa sai Allah shi shi kadai. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Shi kadai ne, tabaraka wa ta'ala, fil ardi was sama, a sama da ƙasa gaba ɗaya. Babu wani in ba shi ba Allah. Wannan shine tauhidi. Ka yadda da wannan, ka aminta da wannan, kuma ka rinƙa yi Ubangiji bauta da wannan. Kuma Annabi Muhammadu bawansa ne, shi ma manzan Allah kujerarsa shi shi kaɗai ne duk duniya. Ba wanda Allah ya ba wannan matsayin a duniya ko lahira sai Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Ka yadda da girmansa, ka yadda da matsayinsa, ka yadda da ɗaukakarsa, ka yi biyayya ga sunnarsa ko da daɗi ko ba daɗi. Ka aminta cewa mai son ka ne Annabi Muhammad, mai ƙaunar ka ne Annabi Muhammad, mai gayyato ka ne zuwa ga alkhairi Annabi Muhammad. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Annabi mai kwaɗayi ne gare ku, kuma mai tausasawa ne, mai tausayi ne, mai jin kai ne ga duk mai imani. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi tabaraka wa ta'ala, ai sallallahu alaihi wasallam. Muna ƙara godewa Allah Tabaraka wa ta'ala da yi wa bayinsa baiwa masu imani, ya shiryar da su musulunci. Alhamdulillah, mun gode wa Allah da Allah ya sa muka zama musulmi. Wa kafa biha ni'ma. Wannan kadai Allah ya mana, ko bai ba mu komai ba a duniya, wallahi Allah ya biya mu. Ka wayi gari yau a ce kana sallah, ka wayi gari yau a ce kayi imani da Allah, ka wayi gari yau kai musulmi ne, babu wata baiwa da ta wuce wannan. Kuma ka gode wa Allah akan wannan. Duk wani abu bayan ni'imar musulunci a baya take mana. Duk wani alheri da zaka samu, alherin wallahi bai kai na imani ba. Don haka mun gode wa Allah alladhi imtanna alaina bil islam, ya shiryar da mu, ya mana baiwa da musulunci. Kuma mun gode wa Allah da ya ba mu lokuta masu falala na ibada don mu yi tanadi, mu aikata ayyuka na ƙwarai don mu shiga gidan aljanna. Daga cikin waɗannan lokuta da Allah ya tanadar mana akwai irin wannan lokaci na watan Ramadan. Wannan lokaci da muke ciki yana cikin lokutan da suka fi tsada a rayuwar ɗan adam musulmi. Har ne yayi asara. Mai imani idan Allah ya taimake shi ya riski watan Ramadan, ai sai ne gode wa Allah. Salafus salih, magabatanmu na ƙwarai, wata 6 kafin Ramadan ya zo suke addu'a, Allahumma ballighna Ramadan, ya Allah, ya Allah ka sa za mu je Ramadan, ya Allah ka sa za mu je Ramadan, ya Allah. Wata 6 idan mutum ya sujjada yana roƙon Allah, Allah ya kai shi Ramadan. Yau gashi kana musulmi, Ramadan ya zo kana gaggawan ya tafi. Ba sai ka yi gaggawa ba, yau 10 ga wata, ba sai ka yi gaggawa zai tafi. Ramadan ya zo kana cikin damuwa saboda wai baka cin abinci da rana. Ayya, rashin cin abincin da rana wallahi shi yafi maka lafiya. Je ka asibiti ka tambayi likitoci, za su gaya maka adadin patient da suke zuwa musu asibiti sun yi ƙasa. Je ka gadajen asibiti, wallahi za su gaya maka yawanci mutane babu su, sai wanda larura ta tsaye da shi. Mutane sun samu lafiya da azumi. Dan daga cikin falalar da ɗan adam yake samu na yin azumi, yana ƙara masa lafiya a gangan jikinsa. Bari muku albishir, duk wanda yake da ciwo ko wata cuta yake da damuwa, yawaita azumi. Wallahi azumi yutadawa bihi, ana yin waraka da azumi kawai. Ka rage cin abinci, za ka yi mamaki. Ka rage shan abin sha, za ka yi mamaki. Da yawa yawan cututtukan da suke damunmu daga cikin abinciccikan da muke ci ne.
Yanzu mai ciwon suga, wallahi da azumi ya fi samun lafiya, saboda abincin sau biyu kawai zai ci. In yayi buɗe baki ɗan kaɗan daidai gwargwado da zai riƙe masa cikinsa, in ya zo sahur ya ci ɗan kaɗan, wallahi sugansa ƙasa yake. Duk yawanci masu suga ƙasa yake, je ka gwada ka gani. Shine wani likita yake cewa ai musulmi yana da maganin ciwon suga a hannunsa. Kama azumi siya mu dawo da kai mamaki, ƙasa zai wallahi. Sai ka zo ka rage shan magani. Akwai lokacin da in ka sha maganin ciwon sugan kai asibiti kai azumi, sauka zai kamar za ka mutu, sai ka nemi suga ma ka sha. To ba wannan ba, abubuwa da yawa azumi yake kawo na alkhairi malam. Ga kusantar Ubangiji, ga Allah ina son ka. Allah ya ce wa annabi as-sawmu li, azumi na wani inji Allah, wa ana ajzi bi. Yanzu ko gwamnan garin ku ne ya kira wani ya taba kafaɗa sai ce jama'a wannan nawa ne, wannan nawa ne, ina son wane. Wannan mutumin ya samu matsayi a wajen Allah, sannan ya samu alfarma a wajen mutane. Allah cewa ya azumi nawa ne, ni kadai zan yi sakayya da shi. Kuma abun mamaki, duk duniya ba wanda ya san ladan azumi in ba Allah ba. Har annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah bai sanar da shi yawan ladan azumi ba malam. Wallahi malam ba sani ba tunda aka yi duniya har ƙarshe ba wanda ya isa ce maka ga yawan ladan azumi. Amma yau abin da za ka yi bakin ciki, ka shiga kasuwannin musulmi ka tarar da yara matasa ‘ya'yan musulmi ba sa azumi. Akwai masu sana'ar abinci yanzu da ranan nan ba su damu ba, ba gwamnatin da za ta hana su, ba wata hukumar da za ta hana su, abinci suke buɗewa su ci sosai. Ka je tasha za ka gani, shiga kasuwa za ka gani. Da ana ɓoyewa, yanzu ma ba a jin kunya, ba a tsoro. Mutum zai zo cikin kasuwa ana da azumi yana shan rake, yana ratsa cikin musulmi, saboda ba wani ɗan sandan da zai hana shi, ba wani soja. A tsarin gwamnatin constitution ɗin ba addini a ciki, ba Islam. Yaya bala'i ba zai same mu da sharri ba? Yaya Allah ba zai fushi da mu ba? Ana keta dokar Allah. Manzon Allah fa sallallahu alaihi wa sallam cewa yi, idza jaa Ramadan, idan watan Ramadan ya zo, futtihat abwabul janna, Allah yakan sa a buɗe duka ƙofofin aljanna duka gaba ɗaya. Allah zai ce mala'iku ku buɗe min ƙofofin aljanna gaba ɗaya, kar ku bar ko ɗaya. Ba Rayyan ɗin kaɗai ba, har ƙofofin da ba Rayyan ba, ku buɗe mini su saboda bayina su yi ta in shigar da su. Ghulliqat abwabun niran, a rufe ƙofofin wuta. Allah zai ce wa mala'iku, shugaban su Maliku khazinun nar, zai ce ka ce da su duk a rufe ƙofofin wuta. Wa ghulliqat ash-shayatin, shaydanu marasa albarka, Allah zai ce a daddaure su. Shine kake ganin barnar take yin kaɗan, take ɗan raguwa idan Ramadan ya zo, saboda shaidanun da suke sa a yi barnar an daddaure su, sai ɗan kaɗan da ake bari na ƙaddara, na halakakku, na taɓaɓɓu. Wani a cikinmu saboda rashin albarka an ɗaure shaidan ɗin, sai ya je ya gayyato shi a ɗauren ya ce zo mu tafi. Shi mutumin shi zai kira shaidan ɗin. Akwai abin baƙin ciki ga yara an shagwaba su, yarinya budurwa ta girma ba ta azumi. Wai yau musulmi, yau mutum yana da 'ya'yan mata bai ma san lokacin da yarinya budurwa take balaga ba. Wa ya ce maka balagar yarinya daidai yake da balagar yaro namiji? Yarinya tana iya balaga shekara 9, tana iya fara al'ada haila shekara 10, shekara 11, shekara 12, wata shekara 14 kam ta yi shekaru ma tana yi. Duk yadda ta fara jinin al'ada ta balaga, kuma azumi ya zama dole a kanta. Ma za ga yara mata ɗan gangan gangan sun girma, ƙirjinsu ya cika, sai a ce a'a, ai she is still young, ai yarinya ce, ai bata girma ba, ai bata aure ba. Kai malam, ta kai ga yau wai al'adam wai a wasu wurare a ƙauyuka saboda rashin addini, wai yarinya budurwa wai ba ta ma azumi, wai sai ta yi aure. Wani da yake dan banza ne ma, shi da kansa ma ce yau na yi azumi ban yi aure ba. Shi fa namiji fa wai bai yi aure ba saboda ba ƙauye ne. Dan haka idan bai aure ba zai azumi ba. Malam, ana kwama cala ba kaɗan ba. Ku yi azumi, Ku sa ayi azumi, wa an tasumu khairul lakum. Qur'ani ya ce ku yi azumi shi fa alheri a gare ku. Allah, mun gode mana, mun gode maka da ka hore mana baiwa da za mu zo mu shiga wannan wata don mu nemi alkhairi, mu yi ibada a cikin wannan wata. Ina shaidawa annabi Muhammadu bawan Allah ne ko manzon Allah ne, wanda ya buga kyakkyawan misali wajen ribatar waɗannan lokuta masu tsada da kuma kwaɗaitar da mutane akan ribatar waɗannan lokuta. Sannan kuma annabi ya tsoratar da mu kada mu tozartar da waɗannan lokuta masu tsada, saboda ya mana nasiha, saboda ya matso da mu kusa-kusa, saboda yana son mu da alkhairi kuma yana kore mana sharri a kanmu, sallallahu alaihi wa sallama. Daga cikin abin da manzon Allah ya buga misali da shi a irin watan Ramadana shine kyauta da sadaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan watan Ramadana ya zo, duk abin da ya shigo hannunsa bayar da shi yake wallahi. Ka ji shugaban da ya fi kowane shugaba, ka ji jagoran da ya fi ƙarfin kowa, duk abin da ya zo na bayarwa ɗauka yake ba da shi. Ɗauki, karɓi, ɗauki, karɓi, ɗauki, karɓi. Yu'ti ata'a man la yakhsha al-faqra. Annabi yana ba da kyauta a watan Ramadana irin kyautar wanda baya jin tsoron talauci. Kai, wannan hadisin suka ce duk rayuwarsa haka yake. Idan Ramadan ta zo, kyautarsa kamar iska ne, kal jawad kal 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 wato karihil mursala, kamar iska da aka koro. Iska in aka koro ta, dan Allah ko wanda bai zai samu ba. Idan iska ta taso, hu, akwai wanda bai zai shaka ba. To in annabi ya zo ba da kyautarsa a watan Ramadana, kowa shafa yake, da mai kuɗi da talaka, kowa sai an bashi. A yayin da yau al'umma ta take wawan dibino da ruwan pure water a masallaci, a yayin da yau mutane na har yau ba su daina kokawa akan karɓan ƙosai ƙwaya biyu a masallaci. Ana ta kashe kuɗi, gwamnatoci babu abin da ya dame su da ba da tallafi wa masallatan juma'a, ko da ku jihohin na musulmi ne. Wanda ya kamata a ce an yi wannan. Wasu gwamnoni, Allah musu albarka, a arewa sun yi ƙoƙari, sai suka yi plan wa Ramadan. Duk wani masallacin juma'a ya ba da estimate ɗinsa, aka ɗauki ma'aikata for that purpose. A siyo gero, a siyo wake, a siyo mai, a siyo kaza, a ɗauki ma'aikata. Kai, wasu ma wallahi da ma'aikatan suke turawa duk bakin masallaci a ta soya kosai, a ta abin. Waɗannan mutane Allah musu albarka. Kai ba sai ka jira attajiri ba, kai ma a unguwarku ana buƙatar ka bada taimako. Dan sharrin mu kullum idan aka ce a bada taimako, he shi mutum ya riƙe kuɗinsa sai ya riƙe tunanin Alhaji wane. A Alhaji wane shi kaɗai zai shiga aljanna? Alhaji wane shi kaɗai zai shiga aljanna? Je ka ga inda ake kokawa don neman shiga aljanna. Dukkan ku ai kuna zuwa umra, kuna zuwa aikin hajji. Wanda ya je Ramadana, ya je Madina ko ya je Makka, ai yana ga karamci. Wannan masallaci da yake ɗaukan miliyoyin mutane, babu wurin yin sahu ko ina, sai an shimfiɗe shi da leda, ana raba mutane ruwa, ana ba su dabino mai kyau, ana ba su madara mai tsada, ana ba su haisa, ana ba su biredi, ana ba su kaza. In kuma an gama, ka fito waje ka ci naman kaza ka more. Waye yake wannan? Wallahi ba hukuma ba ne ma take, masu kuɗi ne da talakawa. Da kaina wata rana a shekarun baya na tambayi wasu yara, naga sun lazimci wani guri muna karatu a lokacin. Na ce naga kullum kuna zama a nan duk Alhamis da Litinin da kuma Ramadan, me yasa kuke zama? Yara ƙanana ba su balaga, suka ce ai na babanmu ne, babanmu ne zai mutu ya ce mana kar mu yadda mu daina kawo abinci masallaci sadaka. Na ce mai kuɗi ne babanku? Suka ce bai da kuɗi, asusu muke. Yara ƙanana 'yan firamare da 'yan sakandare suka ce asusu suke yi a Ramadan, kafin Ramadan shekara guda, da za su rinka sayan dibino da madara da za su rinka kawowa da burodi, ba sa fashi. Amma ni da kai kullum sai dai mu zo masallaci muna miƙawa a bamu. Me ka kawo kai? Yanzu ba za ka iya sayan leda fiya wata ka kawo ka ajiye a masallaci ba. Yanzu ba wanda zai iya zuwa ya je bakin titi ya siyo kwanon dibino kwano ɗaya, kwano ɗaya ya bayar a masallaci. Yanzu Alhaji, ba za ka iya sayan buhun wake ka ɗauki bazawara a unguwarku ka ce zan baki 10,000 a wata, 15,000, ki zo gidana ki rinka soya wake, ki rinka yi mana kosai ba? Matan ka suna supervising, ba za ka iya ba. Yanzu kai ba za ka iya sayan kwanon gero ana maka kunun zaki kana kawo masallaci ba? Ba za ka iya ba. Yaya muke barin rayuwar mu cikin talauci? Allah ya rufa mana asiri.
Sai alfaharin hawa motoci masu tsada da gina gidaje da alfaharin saka sutura da yawo a duniya da alfaharin hawa mashina masu tsada da saka kaya. Amma ba ma iya raya masallatanmu, ba ma iya wadatar da talakawa daga talauci a cikin wannan watan. To albishirin kamar za Allah ce man fattara sa'iman, duk wanda ya shayar da mai azumi guda ɗaya, dibino ɗaya, alale ɗaya, ƙosai ɗaya, fiwa wata ɗaya, ka ɗauka ka bawa mai azumi ɗaya, Allah zai baka ci complete ladan mai azumin gaba ɗaya, kuma ba tare da an tauye masa nasa ladan ba. Dan Allah wannan mutuwar zuciyar da talaucin zuciyar da Allah mu gyara shi. Inda aka ci gaba ba wai Ramadan ba, duk Litinin da Alhamis masallaci shimfiɗe shi ake yi. Wani ya gama bajet kawai, ya ma manta ya yi bajet ɗin. A yi ta soya ƙosai duk ranar Litinin kawai, a kawo masallaci mai azumi ya ci, wanda baya yi shi ma baya yi shi ma ya ci. Wannan shine koyi da abin da Annabi ya ce ɗin a yi, mu yi koyi da shi. Wa in tuti'uhu tahtadu, wajen ciyarwa, wajen shayarwa, wajen agaza, wajen tallafawa. Da haka cikin darasin da manzon Allah ya koya mana sallallahu alaihi wa sallama, ya ba mu darasi akan ciyarwa. Shi yasa Qur'ani ma ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti ahadakum al-maut. Ku ciyar daga abin da muka azurta ku kafin mutuwa ta zo wa ɗaya daga cikin ku. A nan ne duniya za a ce ka ciyar akan Allah. A duniya ne kake da gata, za a baka shawara ka ciyar. Ranar da ka kwanta ka mutu, wallahi ba za su bar maka komai ba, silifas ɗinka sai sun raba, warwa su za a yi, kuma ba lalle su ciyar maka bayan ka mutu ba. Musamman ma baka saba kana yi a gidanka ana gani ba, ba lalle magadan ka su yi ba. In mata ka mutu ka bar mata dukiya, burinta nawa ta samu ta nemi wani mijinta aure shi ba kai ba. Ka duba mata, ko alfarma ba za su maka ba fa. Ta maka alfarma tana auren ka, in ka mutu ce ta ki aure, yayanta zai fara ja, ke haka za ki zauna ba za ki ba da aure ba, ai mutuwa kan ya riga ya mutu, ba sai dai Allah ya kiyaye ba, ije ki auren ki. Duba soyayyar da kake da ita. Duk matar da kake ga kana son ta tana ƙaunar ka, in fa ka faɗi ta mutu, a yiriri za a je a mata da sabon miji, kai kana cikin kabari, Allahu alam da halin da kake ciki. Me a cikin duniya? Ɗanka da kake gani kana mutuwa a kansa, ga masa ka masa, wallahi za a yi zuwa a binne ka a kabari. Na rantse da Allah, in aka shekara ɗaya biyu ya manta ina kabarin ubansa yake. Da yawa ‘ya'ya sun manta ina aka binne ubansu. Ziyara ma ya je ya gaishe ka, ya maka addu'a, kuma kana da tsananin buƙata. Duk wanda ya mutu yana cikin kabari, wallahi yana buƙatar wani ya kawo mai ziyara, ya masa addu'a. To ɗanka da ka haifa ma bai san kabarin ka ya je maka addu'a ba, sai makoci, sai wani aboki. Wannan fa ita ce rayuwar. Komai ya ƙare. Yadda ka san agogon batir ya tsaya, wallahi komai naka ya tsaya. Da haka ka yi ƙoƙari ka ci ribar damar da ka samu. Yanzu ne kake da lokacin da za ka yi, in ya wuce fa zance ya ƙare. Wani ya mutu ya bar dukiya ba magana, amma an yi kuskure, bai san zai mutu ba, haka ta zo mai ba aune. Bai yi masallaci ba, bai yi makaranta ba, bai yi aji ba, bai yi islamiyya ba, ba abin da ya ga dukiya kuma iya ganin ka. Abokanan suka haɗu suka ce ‘ya'yansa, kai mu fa abokanan babanku ne, babanku ba mun fi ku sanin sa, yayi kuskure ya mutu, bai yi auna abun alheri ba, iya sanin mu bai taɓa gina masallaci ba, bai yi aji ɗaya ba, kuma yana da biliyoyin kuɗi. Ku rufa masa asiri a cikin kuɗin gadon nan, kafin ku raba ku ware miliyan kaza a je ƙauye a gina mai masallaci, a tona mai rijiya, ko ya samu abin da zai rinka bin sa a kabarinsa. Yaran suka ce ayya, wayo za ku yi mana, wallahi ku karɓi kuɗin mu. Inda yana so me yasa bai yi ba? Wani babban sai ce kada Allah kar a dame mu, kuɗi sun zama namu, kaji ku je ku tambayi malamai, duk wanda ya mutu kuɗi na magada ne. Wannan ƴaƴansa suka yi masa wannan abu, wallahi ba abin da suka yi masa. Da ƙarshe abokanan ne suka haɗa kuɗi suka dan gina mai dan masallacin juma'a. To haka rayuwa take. Kai haƙuri an gaya maka gaskiya, kai aiki da ita, don saboda yau malayin fa'un nadamu, ranar da nadama ba ta da amfani. Ba mai hankali a cikin mu irin mai gina lahirarsa. Wallahi duk abin da zan yi, kai iya ƙoƙari kar ka bari ka shiga wuta. Duk rintsi kar ka bari ka shiga wuta. Kawai lalle ka bi Allah kawai. Ka gaya zuciyarki, ni fa ba zan iya jurewa azabar Allah ba, ba zan iya ba. Haka shi yasa waɗannan magabata sun kasance suna yawaita amfanuwa da lokuta na alfada'il, lokuta masu falala irin wannan. Malamai suka ce wa fi ramadana kunuzun ghaliya, a cikin watan ramadana akwai taskoki masu tsada a bunne, akwai gwalagwalai a bunne. Waye yake tono, waye amfana da su? Kunuzun ghaliya La ya'lamuha aksarun nas, da yawa daga cikin mutane ba su sani ba. Kar ku tozartar da lokacin ku na watan Ramadana da wasa, da kallo, da chatting a waya, da kallon fima-fimai. Abun mamaki, mutum musulmi a watan Ramadana da daddare chatting, da rana chatting, da magariba chatting, yana shan ruwa chatting, yana sahur chatting, ana tafsiri yana chatting, ana huɗuba ma yana chatting. Waya, waya, waya. Don Allah ka rage wayan nan, ka ajiye ta, ka nemi Allah ya baka lada. Da yawan mu muna ɓata lokacin mu akan kalle-kallen waya. Ƙur'anai sun yi ƙura a masallaci ma ma iya karanta saboda wayoyi sun ɗauke mana hankali. Da za ka ga ƙur'ani a masallaci ya yi baƙi saboda yawan karantawa. Ana warwasa masallaci, yanzu kowa da waya a hannunsa. Maimakon ya karanta Ƙur'ani, gwanda ya shiga WhatsApp ɗinsa. Duk wani abu na alheri da ake yi, to yana can yana kallon waya. Wannan musiba ta waya ba ƙaramar musiba ba ne. Mai hankali a cikinmu yana hankalta ya ajiye ta lokacin fada'il, ya nemi falala, ya nemi dacewa. Allah ya kawo mu lokacin da mutum sai ya ƙi zuwa tahajjudi, ya ƙi zuwa tarawihi, amma Allah zai zauna yana zaune da waya ya awa 2 yana chatting bai gaji ba. Amma tarawihin da za a yi minti 30 ko awa 1, wallahi ba zai iya ba. Bai zai iya ba, zai yi ta suka, ana tsanantawa mutane a masallaci, an yi kaza, an yi kaza, amma zai je layin banki ya yi awa 2 yana jira, kuma kuɗinsa ne, amma sai ya jira. Zai je layin canjin kati ko swapping na wayarsa, na layinsa, sai ya awanni, nasa ne, amma bai yadda ya zo ya awa 1, awa 2 a masallaci ba. Zai yi zage-zage, zai yi surutu. Allah yana kallon ka da raunin imaninka, da duk wani abu na addini kana wasa da shi, baka damu da addini ba, kana da sakaci. Abin tausayi gare ka ranar da ka kwanta cikin kabari wallahi. Jama'a, kun sani a cikinmu akwai wanda yake da garantin za a je Ramadan da shi gobe? A cikinmu akwai shi? Mutum nawa ne muka yi Ramadan da su bara a nan, yanzu suna kabari? Laifi suka yi wa Allah? Allah baya son su ne? Ba sa son duniyar ne? Ba su da abin da za su ci ne? Lokacin su ne. Yanzu kai da nake magana da kai, ko ni da nake magana, a cikinmu akwai wanda ya alkawari da mala'ikan mutuwa cewa Ramadan ɗin baɗi da shi za a yi? To ya zan yi wasa ban ci moriyar wannan Ramadan ɗin ba? Mu da muke tafiya cikin duhu, haɗari, ka san tafiya cikin duhu? Yanzu kana kallo ko ka fita daga masallaci, sa'in ma ka rufe idonka ka doɗe, kai ta tafiya. Ya za ka yi? Kana lallaɓawa a hankali, kana to haka ake son rayuwar duniya. Baka san ba yaushe za ka tafi. Nawa ne masu lafiya suka tafi? Nawa ne mai ciwon da yana neman mutuwar mata ki ta zo? Ba wani wanda yake da garantin zai riski Ramadan mai zuwa. Ku daina takasiri, ku daina sakaci, ku yi ta sallar Ramadan, ku yi ta sallar tarawihi. Albishirin kuma yanzu Allah yana cewa duk wanda ya kula da wannan sallar asham din tun daga farkon Ramadan har ƙarshe aka yi da shi, ko a tsaye ko a zaune yake a masallaci ko a gidansa yayi, man sama Ramadana imanan wa ihtisaban, wanda ya azumi wata Ramadana yana mai imani da neman lada, Ubangiji tabaraka ta'ala zai gafarta mai zunubinsa gaba ɗaya. Wannan kaɗai, banda faladan azumi, sallar kawai ka je ko ka yi da liman ko kai ɗaya a gida, in dai ka lazimci yin tarawihin nan na watan Ramadana, bi mashi'atillahi tabaraka wa ta'ala, in Allah ya yi za su da za a gama Ramadana an yafe maka laifinka gaba ɗaya. Akwai wata riba da ta wuce wannan? Amma za ga masallaci ya cika farkon Ramadana, azumi yana 11 za ga ya watse. Na tambayi wani a masallacin ku mutum nawa, ya ce to ana samun mutum 12 dai haka. Masallacin kuwa ai ya fi mutum 5,000, amma yanzu mutum 12 ne suke zuwa. Suna ina sauran? Sun fantsama duniya, an ƙi a yi. Mutane suna bacci da ƙyar matansu suke tashi su yi sahur da ƙyar, matarka da ƙyar, shi ma dan kada yunwa ta galabaitar da kai kake tashi. Amma ka tashi kai ƙiyamun laili, la. Ya koyan uwana, an koyar da mu ladubba a Ramadan. Gaggauta shan ruwa sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi. Jama'a, ba imani ba ne lokacin shan ruwa mutum ya ƙi sha ruwa. Wannan yan bid'a su suke wannan. Mutum ya bar Ramadana wai sai dare yayi, ka wahala. Manzo Allah ce idza aqbala al-laylu min hahuna wa adbara faqad aftara as-sa'im. Idan dare ya taho daga can ya fada nan, ko ka sha ruwa ko baka sha ruwa ba, automatically in dai rana ta faɗi azumin ka ya kare.
Ka ƙi cin dibino, ka ƙi shan ruwa, wai kai mai tsoron Allah. Wani bari ma zai wai ya fara ganin tauraro, wani ma sai dab da za a tafi isha'i. Wannan wai masu takawa kenan. Ka yi aikin banza, ka saba wa sunna. Haka sahur, ba a son yin sahur tsakiyar dare. Mutum ya tashi ƙarfe 1 ya ɗirki tuwo ya kwanta, ba sahur kai ba, ka dai ci tuwo. Amma me ake yin sahur? Sahur ana yin sa dab da asuba, dab da keto alfijir, ta'khiru sahur, saboda lokaci ne mai tsada. Ka ci abincin azumi dan shirin gobe, sannan ka yi addu'a. Allah ya ce wa bil ashari hum yastaghfirun. Bayan Allah na kware suna yin istighfari a lokacin ainihin wato sahur. To ana so a jinkirta, sannan ana so a rinka yin addu'a in za a sha ruwa. Duk wanda zai yi buɗe baki ya daga hannu ya addu'a, manzo Allah ya ce addu'ar da aka yi ta lokacin shan ruwa ba a juyar da ita. Duk addu'ar da ka roki Allah in dai ana buɗe baki, to ba a juyar da ita. Amma abin tausayi, je ka masallatan mu ka ji hayaniya da surutu a lokacin da ake shan ruwa. In Allah ya jarrabe ka da mai surutu kusa da kai za a sha ruwa, ɗauki dibino ka canja wuri dan zai cuce ka. Iya wannan lokacin na shan ruwa ɗin lokaci ne na karɓan addu'a. Ka riƙe wannan, kar ka yi wasa da shi. Itikafi yana da muhimmanci ga masallatai. Ku tsaftace masallatai, ku yi tsari, ku yi fom, ku ɗauki mutane, a yi screening, a tabbatar da waye zai zo ya shiga, sai an gane kowa. Inda hali ma ba mu wata takarda daga wani shahararren malami ko wani mutumin kirki da zai nuna an san ka a unguwarku kafin ka zo ka kwana mana a masallaci, saboda yanayi ya canja. Ba wai kawai a buɗe masallaci ko man habba wa dabba kowa ma ya zo ya shiga ba. A'a, lamari ya canja, yanayi ya canja. A kafa board, a yi screening, a gane kowa, a wace unguwa kake, meye sana'arka, mu gane inda kake, shiga mun baka dama. Wani ya haƙuri, wallahi ba mu fahimce ka ba, kar ka damu, ba damuwa, a ba mu lambar waya, a wani gari kake, a wuri kaza, sai mun bincika. Na rantse muku da Allah ɗaya, lallai a wannan itikafin sai kun kula da wannan, ku kula sosai, saboda wannan ɓangare namu na arewa muna cikin haɗari. An tunkare mu da bala'i da masifan da mun santa ba. Ba sai na tsawaita bayani ba. Sannan ya ku yan uwana, ku yawaita karatun Alkur'ani, shine abu na ƙarshe. Karatun Alkur'ani ribar mai azumi. Shi yasa salafus salih gaba ɗaya abubuwan su dakatar da shi suke. Imamu Malik gaba ɗaya daina karatu yake da karatun hadisi da zuwa gurin malamai da bawa ɗalibai dama, kawai sai ya kama karatun Qur'ani, ya ɗauki Qur'ani ya buɗe ta karantawa. Aka tambayi yarinyar gidan Imam Malik, wai me Maliku yake a gida? Tace karatun Qur'ani. In ya fito fa? Karatun Qur'ani. Inda gaba ɗaya rayuwarsa hutu yake bayarwa a azumi, bai da aiki sai karatun Alqur'ani. Imam Shafi'i, Allah ya masa rahama, alƙawarin Allah malam, duk watan Ramadan sai yayi hatama 60. Ka san me ma'ana hatama 60? Sai yayi sauka 60. Da aka buga misali, Imam Shafi'i kullun sau biyu yake sauke Qur'ani. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Komai dakatar da shi yake. An tanadi abincin da za a ci, don haka za a bauta wa Allah da gaske. Hatama biyu daga asubahi in yayi sallah zai ta bugawa. In kaga ya tsaya, sallah ce ta zo ko bacci ya dan rintsa kaɗan, ya ta yi zuwa bayan azhar ya gama, ya ɗauka kuma kafin a sha ruwa ya kammala. Kullum hatama biyu yake. Daga cikin magabata malam akwai masu yin duk kwana 3, kullum izu 20 suke yi. Tsari ne, ka ware wa kanka izu 20, a minti nawa za ka karanta ta? Duk uku azumi, duk uku, ai duk uku sauka. Akwai masu yi duk kwana 2 sauka, kuma ba wani wahala ba ne zai yi. Yanzu muna da yara da muke musu daura a Kumo. Kawai yara ne muka tara da 'yan mata da matasa, muka ce duk wanda ya iya karatun Qur'ani ya zo mu daura mu, kawai muna so kai mana izu 30 ne kullum kawai. In ka gama ka tafi. Ka je ka ga yaran mu malam da suke cin Qur'ani malam, ka ga yarinya budurwa tana karatu kamar ranta zai fita, zuwa ƙarfe 4, 3:30, wata ƙarfe 5 ta gama, ta nade ta tafi. Duk kwana biyu sai sun yi sauka. Daga nan na yadda na fahimta cewa to ashe haka ne da aka ce salaf suna sauke Qur'ani a kwana 2. Da ka ku yi karatun, ko da ba kai wannan ba, ko izu biyu ne, kaga a kwana 30 kayi sauka. Idan izu ɗaɗɗaya ne ma dai a Ramadan ɗin kayi rabi. Duk lalacewa dai ka samu ka buɗe Qur'ani ka karanta duk lalacewa. Idan kun yi wannan, to kun yi koyi da salafus salih, magabatan ku na ƙwarai, suna cika masallatansu, suna taruwa a masallaci su ta karanta Alƙur'ani. Da yawan suka ce mu za mu koma masallaci mu tsare azumin mu, ba za mu je mu yi ta hira muna zagin mutane ba. Malamai suka ce daga cikin abubuwan da suke bata azumi ba iya ci da sha ba ne kawai suke bata azumi. Akwai abin da yake lalata azumi. Kaga giba, kaga ƙarya, Yana karya azumi. Ɗaya daga cikin magabata yake cewa duk wanda ya yi da wani, duk wanda ya yi da wani, duk wanda ya je ya mai da ƙarya sana'arsa, to ya lalata azuminsa. Manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi cewa man lam yada qawla zuri wal amala bihi, wanda bai daina qawlu zur, shaidar zur, ƙarya ba, yi ta aiki da ƙarya a watan Ramadana, fa laysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharaba. Allah bai da buƙatar ya daina ci ko ya daina sha, ya je ci gaba da cinsa da shansa, ba ruwan Allah da azuminsa. Yau mutum nawa wadda sana'arsa ƙarya ce ma, ita ƙaryar zai girbo ya kawo gida a ci. Ya yini da yunwa, ya yini da ƙishirwa, ya je ta tafka ƙarya, ya ta zalunci, ya zo kuma ya ce yana azumi. ‘Yan uwana musulmi, muna roƙon Allah ya karɓi azumin mu, Allah ya yafe mana kurakuran mu, Allah ya sa mu cika da imani, Ubangiji ya sa aljanna makomar mu. Muna roƙon Allah ya sa aljanna makomar mu. Wannan ƙasa ta mu Najeriya, Allah ka ba mu lafiya, zaman lafiya. Allah ka kare mu dukkan fitina, duk alheri Allah ka ba mu, duk sharri Allah ka raba mu da shi. Allah ka ba mu kwanciyar hankali, ka ba mu natsuwa, ka ba mu shugabanni na gari masu tsoron Allah, masu tausayin mu. Ubangiji tabaraka ta'ala, abinda muka yi na tauyewa Allah ka yafe mana. Ya Allah ka cicciɓo mu, Allah ka ɗauko mu. Ya Allah ka cicciɓo mu, Allah ka ɗauko mu. Duk wanda yake nufin mu da sharri a wannan ƙasa ta mu, ya Allah ka maida masa sharrin kansa. Duk wanda yake kulla mana makirci, da wanda muka sani da wanda mu sani ba, ya Allah ka fi mu sanin su. Ubangiji, ba mu da kowa sai kai, ba mu da ƙarfi sai addu'a. Ya Allah, dan ƙarfin mulkinka da sarautarka, Ubangiji, idan sun shirya ka ɓarar, idan sun kwaso ka watsar, in sun kulla ka kwance. Ya Allah ka sa musu firgici da tsoro. Ya Allah kar ka ba su shiga cikin musu kulla mana bala'i. Wannan masifa da aka ɗora mana ta sace-sace da sace mutane da ɗora mutane tsoro da ta'addanci da kashe mutane da zalunci, a kama mutum a buge shi, a kashe shi, a harbe shi, a yanka shi, a ɗauka a bidiyo a yada, ba wata gwamnatin da ta isa ta hana a yi wannan abu. Ya Allah kai mana maganin wannan abu. Allah kai ne ka fi kowace gwamnati ƙarfi ya Ubangiji. Allah ka tsare mana rayukanmu, Allah ka tsare mu a masallatanmu, Allah ka tsare mu a kasuwanninmu. Ya Allah ka inganta mana nomanmu, Allah ka inganta mana kasuwancinmu, Allah ka inganta mana kiwonmu, Allah ka inganta mana abin da namu rayu. Ubangiji ka sa albarka a rayuwar 'ya'yanmu, ka sa albarka a rayuwar shugabanninmu, ka sa albarka a rayuwar malamanmu. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعلها الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من آدانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا. فاغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم تقبل منا رمضان، اللهم تقبل منا رمضان، اللهم تقبل منا رمضان. اللهم اجعلنا من أتقائك فيه من النار. اللهم أعتق رقابنا من النار، اللهم أعتق رقابنا من النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين.